Salamu alaikum.
Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Na gajiya. Imran.
Na?
Ni ce mahaifiyarka da na ɗauki cikinka tsawon wata 9 ko? Ko da wani ya raine ka a duniyan nan, ai ba zai kai darajata ba ko?
Gaskiya ne, babu.
Ka san ina da iko da haƙƙinka fiye da kowa a duniyan nan.
Wannan haka yake.
An yi wa manzon Allah tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya fi dacewa kai wa biyayya? Sai da ya kira mahaifiya sau uku tukunne ya kira mahaifi.
Wannan haka haka. Amma Umma, wani abu ne kuma yake faruwa? Na ɗauka an yi daidaita dukkanin waɗannan abubuwa ko?
Yanzu dai kira min Hairana.
Wani laifi ta yi?
Ka kira min ita na ce maka.
Ba yanzu Imran ya fita ba, kuma ya aka na ga yana kira na. Hello?
Hello, madami.
Ka saka hands free.
Hello, madami.
Hello?
A lafiya lau, Umma ce ta ce tana son za ta yi magana da
Ke Hairana.
Hello? Mama, ina wuni?
Yau zan kawo ƙarshen tsafe-tsafe da rashin mutunci da rashin kunyar da kike yi. Ba na son wata magana. Abin da nake so da kai, Imran, ka rubuta wa Hairana shika ɗai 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 uku, idan kuma ba haka ba sai na tsine ma.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne? Ina ta jiran ki. Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana?
Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, kabina a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya. Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba.
Salamu alaikum.
Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Na gajiya. Imran.
Na?
Ni ce mahaifiyarka da na ɗauki cikinka tsawon wata 9 ko? Ko da wani ya raine ka a duniyan nan, ai ba zai kai darajata ba ko?
Gaskiya ne, babu.
Ka san ina da iko da haƙƙinka fiye da kowa a duniyan nan.
Wannan haka yake.
An yi wa manzon Allah tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya fi dacewa kai wa biyayya? Sai da ya kira mahaifiya sau uku, tukunne ya kira mahaifi.
Wannan haka haka. Amma Umma, wani abu ne kuma yake faruwa? Na ɗauka an yi daidaita dukkanin waɗannan abubuwa ko?
Yanzu dai kira min Hairana.
Wani laifi ta yi?
Ka kira min ita na ce maka.
Ba yanzu Imran ya fita ba, kuma ya aka na ga yana kira na. Hello?
Hello, madami.
Ka saka hands free.
Roba da ni.
Hello?
A lafiya lau, Umma ce ta ce tana son za ta yi magana.
Ke Hairana.
Hello? Mama, ina wuni?
Yau zan kawo ƙarshen tsafe-tsafe da rashin mutunci da rashin kunyar da kike yi. Ba na son wata magana. Abin da nake so da kai, Imran, ka rubuta wa Hairana shika ɗai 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 uku, idan kuma ba haka ba sai na tsine ma.
Ƙarya ne, ba zai yi ba. Zauna, zauna. Kamar yadda kika furta cewar Ubangiji ya ce a muku biyayya, gaskiya ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kowaye kar ka biya masa domin ka sabar Ubangiji. Wannan abin da kike so ki aikata sabar Ubangiji ne. Tabbas saki aure halak ne, kuma sakinsa kuskure ne, domin shi ne abin da Ubangiji yake fushi da shi. Da haka kina so ki aikata abin za ki shiga tsinuwar Ubangiji? Kai, tashi ka tafi.
Sai an jima.
Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata ran.
Yanzu yaro yana miki ladabi da biyayya, ki zo ki ce za ki aikata wannan abu.
Amma Alhaji, ka duba irin rashin mutuncin da yarinyar nan take wa 'yata.
Duk abin da ya faru na sani. Samira ƙarya take yi, kuma ki gyara halinki wallahi, domin kina ɗora ta a mummunan tarbiyya. Ki sani ba dawama za ki a duniya ba, za ki iya mutuwa. Idan kika ɗora ta a wannan turban, kin cuce ta, kin cuci zuri'ata, kin cuci zuri'ata.
Alhaji, na fuskanta dai gaba ɗaya ka mayar da Samira kamar me ma zan ce ne a cikin gidan nan. Kana ɗaukan Samira, Alhaji, kamar ba 'yarka ba.
Kin ga abin da na fuskanta, ba kya son yaron nan da wannan yarinya ko? Ke burin ki ya sake ta. To ba za a yi ba. Daga yau ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji ni. Kan ƙara jin irin wannan abun ya sake faru. In ba haka ba zan mummunan saba miki.
Alhaji, akan Hairana kake faɗa min irin waɗannan maganganu? To wallahi tabbas auren Hairana wallahi ba shi da wata amfani a cikinmu.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa, amma ina so ki sani ba burgiya ba ne, don ba wanda za ki burge. Kina zubar da girman ki ne da mutuncin ki a gaban ɗanki da kika haifa na cikin ki, shi yasa na kore shi domin in miki faɗa ba a gabansa ba.
Alhaji, ina ji ina gani ka sa 'yan sanda suka kama Abubakar, wanda ma yanzu kwata-kwata ko labarinsa ma ba a ji. Wannan wani irin masifa ne.
Yes, ni na sa aka kama shi. Saboda son zuciya ba ki ga ke abin da ya ba. Sannan kike so ki ɗora yarinya gindi, ki ɓata mata tarbiyya, ta nakasa 'yar wani, ita ta rayu. To ƙarya ne, ba zai ba. Wallahi idan na kuma jin irin wannan a gidan nan ya faru, zan mummunan saba mai ke. Daga yau idan ba wani muhimmin abu ba ne ya taso, kan ƙara ganin ƙafarki a gidansa. Idan kika taka kika tafi, to daidai yake da ki sa ƙafa ki haure aurenki.
Wallahi na ji uwa, na ji da kasa an zare min kaya a jikina. Gidan nan gashi suka yi shiru ba kowa. Sai dai cika rena ba babbaka. Haba. Amma magaji. Ko kuwa. Hairana. Imrana ba. Kowa kaga. Ta ihu. Gida sai ka ce kasuwar kwari.
Amma yanzu ka ji shi tsit. Ai dole ma in cahe wannan. Kai, kaga ikon Allah.
Allah.
Rawar Tanzania.
Tafiya zan.
Rawar Tanzania.
Biliya, Alhaji ya kore ni.
A Allah ƙara. Kai kaɗai da ma ka rage a gidan.
Biliya, da Allah ku za ka je ku ba shi haƙuri?
Wa?
Da Allah a taimaka ku ba shi haƙuri.
Ai billahi lazi da a gaba na ma yake yana zabga ma ka ga rawar Tanzania.
Yanzu sai dai in koma ƙauyen mu.
Aka koma mana.
A ƙauyen namu abokai na su zuga na aure, da suka zuga na aure, matan ba na gudu na barta a can. Na sake ta ta ki tafiya gidansu.
To kawai shawara ɗaya zan baka, kai je kai ma family planning. Kai family planning kawai shi kenan, sai kai ta baka ruwa ruwanka da wani kyanke
Wallahi wallahi Alhaji.
Ka je Allah ya kiyaye.
In Allah da sai a haɗa da ku.
A wa ni?
An kore ku mu
Ai ya wanke ni tun yaushe. Tanzania. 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 Allah sarki, rawar Tanzania ba gida ya daɗi. Kana ina? Je ka, ba kiran ka nake ba, je ka, je ka. Allah ya taimake ni. Kaya. Kai kuma me kake ana? Au, shiga can, ba ruwanka da su.
Inda muka rabu a police station ban ƙara ganin ka ba fa.
Wallahi normal nake.
Kai, ina ta kiran wayarka, ina ta kiran wayarka, a kashe kawai nake jin ta. Anya malam da kamar mai kyau ne ya magana harƙallan nan.
Wayar ta ce aka sace, kuma welcome back ɗin ma na yi na yi ya kasa yi, shi sa kawai na canza wani line. Amma yanzu tunda mun haɗu, kakka damu, kawai gamawa ne, baka da matsala.
Misali ma ka san halin da ake ciki, duk yanzu abin da ya kani gurin kama, wallahi Allah ko karya ban bala kake gani, an kore mu daga gidanmu duka mun tarwatse wallahi.
Aha, ba ne. Mai gidan naku ne ya gajanta ku?
Wallahi abun ba daɗi. Wallahi abun ba daɗi kawai kaji.
Kai. A to ai kai wannan ai ba matsala ba ce, ko wata harƙalla da za mu buga ta kwanan nan, kuma faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ga kai ma ka shigo. In dai za ka shiga kawai za a buga, za a kwashe kawai, an gama kawai.
Ai ni ina ganin ka Sani da wannan san dole fa sai na zuba shi, dole na samu makari fa.
Kai.
Sani, ko me za a yi kawai ai Sani.
Kawai gamawa ne kawai.
A bari ai shirme ne Sani.
Shine ai. Barin hali ai sai mutuwa ai.
Da ake ciki to yanzu me za a yi?
Mu je mana.
To ba matsala Sani.
So ne, so ne.
Umma, ba ki ce ɗan waken ya yi daɗi ba.
Wallahi yayi daɗi sosai Fatima, aikin iya girki.
Allah sarki.
Wallahi yayi daɗi.
Ina nawa abincin? Ya za a yi ku zauna kuna cin abinci ba ku kira ni ba?
Hawa Marsiya. Wani irin abu ne haka? Za ki shigo mana gida. Duk a nan cikin mu akwai sa'anki. Babu sallama, ba gaisuwa. Ki zo ki ce a baki abinci.
Marsiya kike ko wace ce? Wallahi tallahi ki kiyaye ni, idan ba haka ba sai in miki dan banzan duka a cikin gidan nan.
To ai ba da ke nake ba, da uwar da ta ajiye ni a cikin gidan nan da ita nake.
Ki kiyaye ni wallahi, in dai akan iyayena ne kika taba min iyaye sai in miki dan banzan duka a cikin gidan nan. Ko a wancan baya a baya da muka yi da ke, ki je ki tambayi magaji bai Ali na ya gaya miki. Zai gaya miki tarihi na ko ni wace ce. Ko ni wace ce.
Amma sanin kanku ne, kun san ba a barin mai ciki da yunwa. In dai ba so kuke yi dan cikin ya fito a rama ba, kuma wannan cikin kin gan shi? Na san bakin ciki ake min shi da hasada, to in Allah ya yarda sai ya zo duniya don sai ya taka ƙasa.
Umma, ki rabu da ni in tashi in ma yarinyar nan banzan duka a nan gurin.
Fatima ki ƙyale ta. Na san da masifa ta zo amma za ta kare kanta.
Dan wake dai gashi nan an hana ki.
Da Allah yi min shiru kwaila. Wata kwaila da ke ba abin da kika sani sai hasada banza, babu abin da magaji bai gaya akan ki ba, na san tarihin ki gaba ɗaya.
Ko me za ki faɗa ki faɗa.
Tarihin ma da kuka ajiye na tsiya, to shi ma magajin wallahi wallahi bari ya zo. Me a wannan gidan banda tsiya da bakin talauci? Jiya banda sauro da ya same ni ya ciccije ni. Me kuke da shi? To wallahi bari ya zo mu tattara ina mu ina mu ban muku gidan.
Allah ya kyauta.
Ai gwamma dai a tattara a bar mana gida.
Allah ya kyauta. Amin.
Aikin banza aikin wofi, ta zo ta sa ya a gaba.
Allah ya kyauta. Allah ya kiyaye.
So ne.
Wallahi Wallahi Imran, ina faɗa maka gaskiya, tunda nake ban taɓa jifan Samira da irin wannan kalaman ba wallahi.
Madammi, ba sai kin rantse ba. Ni ina da tabbaci akan cewa ba za ki taɓa faɗa mata wannan magana ba, kuma ba ki ma faɗa mata ba. Kuma ba shi ne abin da yake damuna ba kwata-kwata, kuma ba shi ne ya ɓata min rai ba.
Ai ni ba na son in ga ranka yana ɓaci ne. Saboda kar ka manta ba, kai da kanka kake faɗa min cewa ba ka iya canja iyaye amma za ka iya canja miji. Duk lokacin da na tuna da wannan maganar da ka gaya min, sai in ɗan samu sauƙi a cikin raina.
Haka ne. Amma abin ne da ciwo. Yanda baki wa mutane komai ba. Ke ba wanda kika tare ba, a ce mace tana zaune da mijinta. Amma dangin mijinta ko kuma duka kowa ya kwaso masifarsa kawai sai ya watso ta kanki. Yanzu idan da baki da haƙuri, in wani rashin lafiya ya same ki ba. Wallahi wannan shine babban abin da yake damuna fiye da yadda yake tunani.
Kar ka damu, ba komai, ai ba wani abu dawwamamme sai ikon Allah.
Ba komai. Haƙuri.
Imran, dan Allah in dai saboda ni ne ka shiga cikin wannan damuwa, ka yi haƙuri.
Na'am.
Ba na son in ga ranka a ɓace.
Kar ki damu. Insha Allah za a kiyaye kuma zan wannan, amma ba duk haka ba ne, kawai dai ba na son na ganki a damuwa. Kin san abin da kake so ba ka son ka gan shi ya shiga matsala.
Haka ne, shi yasa ni ma ba na son ganka cikin ɓacin rai.
Madammi. Ina Umma.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
An zo lafiya? Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya. Ina gajiya? Ya hanya? Sannu da zuwa.
Ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kai, ke ma dai.
Rana da kika sha. Sannu.
Hairana.
Na'am.
Na san na cutar da ke da yawa. Na ɗauki tsanar duniya na ɗora a kanki akan abin da biki ji ba biki gani ba. Na ɗauki alhakin mutuwar babanku na ɗora miki. Alhalin ba mu san cewa alhajin yana raye ba. Na yi mummunan zato a kanki. Ki yi haƙuri Hairana, ki yafe mu.
Wallahi Umma ba komai. Ai ko menene ya riga ya wuce. To in ba haka ba ma Umma, kin taɓa ganin mutum ya yi fushi da iyayen shi?
To so nawa Hairana? Wani ɗan haihuwar shi kake ma, amma ƙoƙari yake ya ga bayanka ko kuma ya rinƙa gaba da kai saboda ka gaya mishi gaskiya. Ki tuna fa Hairana, renonki ne ba haihuwarki ne ba. Kuma irin wulaƙancin da na miki, ko ɗan da na haifa ne na yi wa haka, gaskiya zai yi wahala a ce lokaci guda ya dawo gare ni.
Wallahi ba komai Umma, ya riga ya wuce.
Shikenan. Na gode Hairana. Allah miki albarka.
Amin ya
Allah kuma ya sa albarka a rayuwar auren ku.
Amin ya Allah.
Allah ya kau da idon maƙiya.
Amin ya rabbi.
Dan Allah Imrana, ki mishi magana ki ce na ba da haƙuri, abin da na yi a gaban shi bai kamata ba, ki ba shi haƙuri dan Allah.
Wallahi Umma ban san ki damu. In Allah da kuma ya wuce, kuma shi ma zan same shi za mu yi magana.
To shikenan. Na gode sosai. Allah miki albarka.
Amin.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, ba na jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Jama'a, wai kusa abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Mai gida Sultan ya fito ya tsaya takara.
Eh?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce mai gida Sultan ya fito tsaf ya tsaya takara.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gaske nake mana, da gasken gaske ma kuwa, yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Sai da ne magana, sai da na faɗa.
To ai kuwa maganar ka ta zama gaskiya. Allah ya taimaki mutanen Gwale saboda mai adalci ne ya tsaya musu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma ka kaɗai ba ma, kowa ya san da wannan. Mai gida Sultan fa ake magana, habawa ai jama'ar Gwale kawai ku ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Honorable Sultan Abdulrazak Dorayi ya fito takarar dan majalisar tarayya ne a Kano a Gwale Local Government.
Kwarai kuwa.
Ya fito takarar ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, jam'iyya mai tafiya da gaskiya da riƙon amana da adalci.
Har ga Allah na san da wannan.
Don haka mutanen Gwale, lokaci fa yayi da za ku fito.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai tantancewa kamar an yi an gama ne, saboda mai gida Sultan adali mai adalci ya fito ya tsaya ma mutanen Gwale domin kare musu mutunci da yi musu abin da ba a yi musu ba a baya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka ina kira ga mutanen Gwale, ku Gwale ku buɗe idon ku, ku zaɓi jam'iyyar ANPP domin share hawayenku.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai yanzu kowa ma ya gane. Mutanen Gwale, ku fito ku zaɓi jam'iyyar ANPP Sultan Abdulrazak Ɗorayi domin kare mutuncinku da share hawayenku.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa.
Me kake gadara da shi?
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Me kake ji da shi?
Honorable Abdulrazak Sultan Ɗorayi, sabon jini sabon salo domin adalci da share hawayen mutanen Gwale, gaskiya matakin nasara. Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Shine zaɓinmu.
Insha Allah.
Yawwa, Tahir. Alƙawarin da muka yi da kai akan kuɗi da zaka cikata mana na gidan da kake haya, abu ya ci tara?
Kana ji?
Ina jin.
Wallahi yau muka yi zan baka kuɗin nan.
Ƙwarai ku.
To yanzu ma inda na je karɓar kuɗin, wallahi ni ma cewa akai da ni in yi haƙuri.
Sai wani satin tukunna. To kaga ba zan tsaya ina rigima da su ba. Dan Allah ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri. A jira zuwa wani satin zan ɗauki kuɗin nan zan bayar. Ni ma ai na fi son in
Tahir kake ko? Kai mun adalci. Wannan lokaci ne ban baka ba akan gidana. Eh, na bibi kaga abin da nake so da kai ni in takaita ma, ina so ka tattara haƙƙina da gowa na gidan haya ka bani dan manzon Allah, Malam Tashi. Akasin haka zai zamto da cewar wallahi wallahi mutanen da suka buƙaci gidajen nan zan sa agent ɗina kowanne ya zamto wayarsa tana alert. Akasin haka na sati guda da zan sake ma uzuri akai yau. Wallahi sai dai ka ganna da yara an fitar da kayan na kal na zuba dan haya nawa ka daɗa mun in ta kai kai ka ko makotan da ka zauna kusa da su ka tambaye su, wannan ƙasar da kake gani kake rainawa, wallahi aka mu ita zan yi gini sai an samu ita a kwamfuta an ga kwalitin ta na gini kuma saboda kyautatawa.
Duk me kawo wannan? Ka yi haƙuri. Ni dai sati guda na ce a banin, a banin, a taimaka a bani.
Satin gobe. Dan Allah dan Annabi kaka kawo mun tatsuniya. San kalmar kenan tatsuniya akasin kuɗi.
Kai haƙuri.
To sara a na gode. Dan ma addini ɗaya kabila ɗaya ne, ai da ba wannan maganan ma ake ba.
Banza mara mutunci. Ɗan iska.
Amma alaikum salam takwara, ya aka yi? Eh wallahi ita ce. Ai da na san ina da number ki, da na neme ki tuntuni. Wallahi sai yanzu garin lalube lalube na na ganta. To dama abin da yasa na kira ki wani taimako nake so ki min. Dan Allah a cikin malaman nan naki masu zafi, so nake ki taimaka min da lambar guda ɗaya wanda kika san fa yana aiki fa sosai. Don wallahi ƙawata ina cikin bala'i matuƙa in gaya miki. Ina fa sauƙi, wai maye ya kama uwarsa. Yawwa da yafi, don Allah ki taimaka ki tura min lambarsa. Godiya nake takwara, ai na san ki ba ki da wasa. Sai na je ki.
Ke da Allah malama. Wannan dan abincin zaki ban me na ci me dan ciki na ya ci.
Me yasa ba za ki shiga kicin ɗin ki dafa ba?
Ai ko dole ki bani, saboda ni wannan abincin yayi min kaɗan.
Da safe baki ci abinci ba ne a cikin gidan nan?
Ko na ci bai ishe ni ba.
Ba ki jin magana.
Kai yanzu wannan al'amarin haka yake faruwa?
Ka ga ɗazu yarinyar nan ta yi kyau wallahi, wata
Ni yanzu wa ya kamata in shiga wani? Ina ganin kawai bari ne ta maza, amma dolen doliya ko ma ko me zai faru dai kawai sai dai faru, amma bari in ci.
Wayo ciki na! Wayo ciki na!
Me dama baki da hankali? Ke ban taɓa sanin mutuniyar banza bace sai yau. Har da wani katon kanki zaki zo ki ce wani wai zaki bar min dan cikin nata.
To sai mai ɗan cikin ya zube mana.
Wallahi idan zan a tsaya ke
Ke dan cikin na.
Har yanzu ba.
kashe ta, kashe ta wallahi ke zai mun da kashe ta karta karta eh kuma gefe, kuma gefe, kuma gefe, my love.
Wayo Allah na shiga uku. Me haka?
Me haka kuwa? Me haka kuwa? Tana neman kashe mun da.
Sharri take so ta yi daga wannan abin sai ya zama sharri take so ta yi.
Kuma gefe, kuma gefe. Eh, wallahi sai yayi.
Me ke faruwa nake kwaje a da mana shauki a cikin Ni ba ku ji abin da take faɗa ba, ba za a kashe ta ba.
Eh, wannan ya taki ce za ta kashe mun, za ta kashe mun ɗana.
Ba ji daɗi ba, ai so ne in samu ta kashe ta ta zubar da cikin sai me? Me zai faru?
Dan nawa?
Dan naka, dan naka.
Dan nawa? Wannan yarinyar ta da wannan katin kan nata za ta zo ta kashe mun, ta kashe wa matar ɗana, kuma ya a ce ba za mu yi magana ba, ba wanda ya isa. Allah wallahi ba wanda ya isa.
Wallahi tun abin ya zama rahin mutunci, wallahi ka je ka ɗauki tsumman matarka ka fita daga gidan nan. Wallahi dan ba zai taɓa yadda ba.
A ni ni fa matata ba tsimma bace, ka daina ce mata tsimma.
Mecece? Mecece?
Ka daina ce mata tsimma.
Mecece?
Ka daina nuna ta fa. Ka daina
An nuna, an
Wani fa
ka daina nuna ta fa.
nuna kai ma an nuna ka.
Ta shikenan.
To ai ni ku dakata ku ji gaba ɗaya.
Ta.
Ni da baki kashe ta ba kika zubar da cikin ban ji daɗi ba sai ne maki Allah isa.
Wal
So ne in zo in same ta a kashe nan gurin an zubar da cikin sai me? Me za a yi? Gidan aro aka ba ku ke zaune. Ku tattara ina ku ina ku ku bar cikin gidan nan.
Wallahi tallahi gidan nan sai kun bari yau ma sai kun tattara kun bar gidan nan.
Kwantar da hankalinki, in dai gida ne za mu bar shi kuma babu abin da za mu gani sai alkhairi. Ka je ka tattaro mana kayan mu mu tashi mu bar musu tsiyarsu. Ai ko aka kashe mu.
Ba wallahi an kore su a
Da ina ganin ka da gashi ma yanzu na daina ganin ka da gashi, ba wanda nake gani da gashi.
Daman darajar uwarka ke ci.
A'a.
To wallahi ba zai yiwu ba. Ka tattara tsumman matarka ka fita daga gidan nan.
Kaka ƙara zaga mun uwa, wannan wayan zagin uwa ne, kaka ƙara zaga mun uwa.
Ka ƙara zaga mun uwa, za mu kwashe kayan mu bar wannan matsiyacin gidan.
Ku kwashe, ku kwashe, ai kun ci arzikinsa. Kun ci arzikinsa. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa. To kun ci arzikinsa sai me? Fita.
Ba za mu fita ba.
Dan ba ku zo kun samu na yi wa ita bawan kawara ba.
Ba gidanku ba ne.
Ba za kuma mu fita ba.
Gidana ne. Saboda haka wallahi dole ku fita.
Fasawa kuka yi?
Allah ba za mu fita ba.
Tambayar ku nake, fasa fa in shi ya gaza ni ga ni tsaye. Fasa kuka yi?
Me muka fasa?
Abin da kwai yayi.
Ai da ta yi abin da ta yi wallahi na karta.
Hey, labari ki daina kuka na kwantar da hankali.
Baba wannan kuka.
Allah sarki Hairana, wato har yanzu zuciyarta fes take, ba ta yi fushi da ni ba. Da na je gidanta na same ta, wala gaba ɗaya sai kunyarta ta kama ni.
Shi yasa za ki ga lokacin ina cewa ki haƙuri, saboda ita rayuwa wani lokacin bayan faɗa sai kunya. Shi matar mutum tun kan ka zo duniya Allah ya tsara wance sai ta zama matarka, to wani ba zai canza ba. Ya ce wani bai isa ya yi faɗan wani ba, to shi sa za ki gane ta cewa ki haƙuri. Tana da kawaici yarinyar, to akwai abin da za ki ga sai dai kawai shi ɗan da ba zuciyar da baya shiga. Ya sa lokutan kin ga za kika ɗauki abin da zafi, amma dai tunda yanzu kin ga kin fahimta, to na ji daɗi sosai.
Gaskiya na ɗau alhakinta. Wallahi na ɗau alhakinta sosai, ban kyauta mata ba. Amma na ji daɗi da Allah ya ganar da ni, na gane kuskuren da na yi kafin mutuwa ta riske ni.
Alhamdulillah, ba ta da matsala kuma za ta yafi. Allah ya ba ta zaman lafiya da mijinta.
Amin. Yawwa Al'amin. Mun yi magana da Alhaji akan magana aurenka.
Ai ko menene kika yanke hukunci? Yanzu dai na shirya nema.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah maka albarka.
Allah ya ƙara lafiya. Amin amin. Ni ma ina gama kallon bal ɗin nan zan fice.
To shi kenan.
Salamu alaikum. Amma dai ko ba komai ake amsa mun sallama ko?
Na gina amsa sallamar. Ba zan amsa ba. Yau ma tsakani da Allah shigowa kai hannunka yana dukan cinya babu komai a hannunka, kana nufin ma yau ma kwana zan yi da yunwa? Ban ci komai ba? Wai dan Allah Tahir, wai sai lokacin da ka samu kenan zan ci abinci? Yunwa ta kashe ni kenan?
Kin ce na shigo ba komai, ai ga ɗata a hannuna. Ba hakan nan na shigo ba.
Ɗata abinci ne? Abinci ne?
Zan kawo miki babu ne? Tun da na fita na karaɗa duk yadda zan yi in samu abu. Ban samu ba. Ko sisi ban samu ba.
Ta ya zan yi yadda? Ya za a yi kai tunanin zan yadda cewa baka ci abinci ba? Wai in tambaye ka ba tukun. Shin ka haɗu da masu gidan nan? Eh, domin ba su daɗe da yin sallama ba.
Na haɗu da su. Wannan ɗatan ma a hannunsa na karɓa.
Oh, la ilaha illallah.
Kuma suna shaida min cewar idan har ba mu ba su kuɗinsu ba nan da sati guda, to za mu tashi daga wannan gidan.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu Nan da sati dan bar gidan nan.
alaihi wasallam. Haka suka shaida mu.
A'a. Tahir, wai dan Allah in tambaye ka Tahir. Wai tsawon rayuwarka baka taɓa ajiye komai ba a rayuwarka, baka tsinana kanka komai ba saboda irin haka gurin ta kwana? Ko ɗan gidan nan baka ajiye ba? Sai dai kawai ka samu kuɗi ka kashe, kai sharholiyarka, ka yi abin da kake so.
Wai ni kika samu kike gaggawa yana wani maganganun ne?
Maganganu ne ko gaskiya?
Amma dai kin san idan akwai wani abu da na samu a duniya, kin fi kowa sani. Kuma duk irin arzikin da na samu, kin fi kowa sanin ina suke tafiya. Idan na tara, idan na ajiye, kin fi kowa sani. Kuma duk a jikin wa kuɗi na suka ƙare, a jikinki ne.
Wa?
Ƙwarai da gaske.
Ni?
Ƙwarai da gaske.
Babu abin da ka taɓa tsina namun. Ƙarya kake min Tahir, baka tsina namun komai ba tsawon rayuwar da muka yi da kai. Idan kuma akwai abin da ka tsina namun, ka fito ka faɗa ina jin ka.
Menu.
Me me? Au. Wane suna ji ka faɗa?
Ni kike cewa ƙarya nake yi?
Eh mana.
Yanzu ni kike kallo kike cewa ƙarya nake yi?
Eh mana.
Idan akwai abin da ka taɓa tsina namun, ka faɗa da ji. Me ka taɓa tsina namun banda asarar da na yi? Iya tsawon zaman na ne da kai na yi asara komai da ka sani ne asara, hatta ya da na haifa na yi asarar ta sabida kai. Kawai yanzu abin da ya rage min asara ce ta rayuwa ta, ita kaɗai ce ta rage min.
Wayyo rayuwa, na ga rayuwa yau. Wai matar da muke kashewa, mai duk abin da za mu yi tare, ta ɗibi kuɗi na ki kai wa bokaye da malamanki na tsubbu. Yau ni kike kallon tsabar ido na mu ne kina gaya min cewar wai ban taɓa miki komai a rayuwa ba. Ina ma akwai wani wanda ya san mu yake sauraron mu a yanzu. Wannan abin ya zama masa izina ya gani a rayuwa.
Mu ne. Saboda mun shiga wannan rayuwar yau na zama mummuna kenan. Mu ne kai tsaye memes ɗin ma ka daina faɗa. Ko da ke ni na tsaya ma ina ta wani ɗaɗɗaga jijiyoyin waya ina hayaniya, maƙogwaro na sai in fashi a iska. Ka fita ka je ka yi aikin ƙarfi kamar yadda maza 'yan uwanka suke. Wannan abin da kake ba zai fushe ka ba, kana ta faman baka wannan layin, baka wannan majalisar, baka ƙofar gida. Ka je ka nemo min abin da zan ci. Wallahi ta idan har baka nemo abin da zan ci ba, na rantse Allah ga abin mamaki.
Wai dama ba kya suna?
Soyayya? Soyayya zan ci? Haba Tahir, soyayya zan ci? Yunwa ta kashe ni in ƙare in ki shiga cikin tsara? Ina wallahi ba na ɗau wannan rainin ba.
Mu ne ga ɗata.
Ba na ci domin ba abinci ba ne.
So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
Usman, ban san me yake faruwa ba saboda hukuncin da Dadi ya yanke duk ina jin sa wani iri. Ban kuma san dalilin da yasa ya yanke wannan hukuncin ba.
Gaskiya dai ni kaina abu ne wanda ban ji daɗin sa ba. Sakamakon kin ga Hafsa tun muna yara muka taso tare da ita, komai tare muke yi. Har ta kai ga lokacin da soyayya ta ƙullu tsakaninmu. Kuma yanzu lokaci ɗaya Dadi ya zo ya ce in rabu da ita, gaskiya ba kowa ne zai iya jure irin wannan abun ba.
Abin da nake son ka samu ranka, ka san cewa a koda yaushe Allah zai iya baka wadda zaka iya zama ku yi rayuwa da ita ta har abada. Sannan kuma ina son na maka magana. An faɗa min a gida baka komai sai dai ka zauna kai ta tagumi ka sa kanka a damu. Haba Usman, ai bai kamata ba. Abin da nake son ka sa ranka, duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Ka san yadda soyayya take, dole rabuwa da masoyi ba shi da daɗi. To amma ka ɗauka wannan ita ce jarabawarka.
Ta shiga cikin rayuwata ne sosai, shine abin da ya saka.
So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
To shi kenan Usman. Wa alaikum salam. A'a. Zainab, sannu da zuwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Wallahi Zainab, na yi tunanin ba za ki zo ba.
Me zai hana ni zuwa? Ai ke ma kin san kiran ki yafi kiran gwamna. Na san ko ta samu ai dole in taho.
To yayi, yaya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Gidan kowa lafiya?
Alhamdulillah. Usman ko?
Ya aka yi malam Zainab sunanta ko?
Eh, Zainab ba?
Ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau. Kwana biyu bana ganin ki a gidan namu, san me yasa ba dai. Da tana zuwa sosai sanda kina nan kuma.
Ai Zainab ɗin ce ta zama abin da ta zama. Ɗari da ka san ina gida kullum tana hanya, tana nan tana kawo min ziyara, amma tun da ni aure sai abin da na gani.
To wataƙila abubuwa ne suka mata yawa.
Ah, ka ji ta fa.
Ba magana haɗin kai ba ne, ai ni abin da na sani na faɗa ko?
To, Usman, yanzu abin da ya kamata insha Allah dai za mu ƙarasa maganar nan sai mu ga ya za a yi ko?
Eh, shikenan, ni ma dama ina sauri na koma gidan ne, idan na je ɗin da ki sai nan kira ki dai, saboda sai dai in kira kin faɗa miki komai, ba wanda zaka faɗa yanzu a gidan ne shi yasa.
Gaskiya ne.
Shikenan. Sana bara in je kawai.
Zuwa na zaka ce zaka tafi.
A akwai abin da zan je ne shi yasa kawai. To an tare rana na tafi.
To shikenan, ka gaishe da 'yan gidan.
To za su jin Allah ya ba wani saƙo da za a faɗa musu ne?
A'a, ba damuwa, zan kira ka sai mu ƙarasa magana.
Shikenan, to ba matsala.
Zainab kenan.
Na'am.
To amma
Ban ma fara ba sun ke babu ranar denawa. Me sanya ko
Kyalle sai in ganni a guri mai baƙin kyalle.
Haka nake so. Wannan kalma ita ce tafi kowace kalma farin ciki a cikin zuciyata. Wannan kalma ita ce nake so a dinga ambatanta a koda yaushe. Ita ce cikamakin aikace-aikace da muke gabatarwa. Wa kitabaka! Ki karanta min littafin ki, duk da na san abin da ke tafe da ke. An bani labarin abin da zai kawo ki kuma da abin da zai koma da ke. Gaya min abin da ke tafe da ke kafin.
Ba wani abu ba ne ba. Nake so boka a mallake mana shi sai yanda ta yi da shi.
Yana son sa, tana son sa.
I boka, a da dai yana son ta, amma yanzu gaba ɗaya ya juya al'amarinsa.
Kuma haka. Za ku samu mallakinsa.
Boka to.
Zai zama ƙauna ta shiga cikin zuciya.
Haka muke so.
Zai mata soyayya tamkar yadda uwa take wa ɗanta soyayya.
To.
Za ta so ta zaunar da shi. Za ta so ta miƙar da shi in ta so ta miƙar da shi.
Na gode.
Ina mai tabbatar miki da cewa zai so ta fiye da yadda yake son uwarsa. Wannan shi ne muhimmin al'amari.
Na gode Na gode.
Shi ne abubuwan da za mu yi.
To.
Kada ki taɓa. Kin ji abubuwan da suke faɗa?
Boka, ban ji ba.
Kunnuwanku ba za su iya jin abubuwan da suke faɗa ba. Haka idanuwanku ba za su iya ganin abin da suke muke iya gani ba. Ku nemi na buge-buge. Ku nemi na buge-buge. Ice kawai na ce a bugo. Kada a buga mana ɗaki. Kada ki ji ƙara ice ake buga mana. Kuma icen da kike gani mahaɗin magani ne. Zan yi miki aiki bisa sharaɗi. Ba ma so a kaucewa wannan sharaɗin namu. Duk abin da kike so ya tabbata zai tabbata. Duk abin da ba kya so ya tabbata ba zai tabbata ba. Amma in an kiyaye wannan sharaɗi namu.
Insha Allah za a kiyaye boka.
Za ki hau mangala. Za ki hau mangala. Za ki hau mangala. Ni ma zan hau mangala. Zan yi kama da wani aljani saboda ke in kika ga aljani za ki iya haukacewa. A shiga bayan duniya. Kar ki matsa yayanmu, kar ki matsa yayanmu.
Na shiga boka.
Za su zo, za su zo. Za ki ga mutum mai kama da ni ba ni ba ne ba, aljani ne zai taimaka miki. Saboda in kika ga ido na zai zama kamar kin ga aljani. In kika ga aljani kuwa ba za ki samu biyan buƙata ba, barin duniyar zaki da kike neman ta afujaja. Kada ki motsi. Kai abin da kika ji ki shiru. Ba a gaddama. Duk abin da kika ga an taba kada ki hana.
Gaskiya Alhaji, na yi mamakin yadda dukiya Alhaji Umar da ya baka ta yi yawa haka a cikin dukiyarka ba. Sai da lauya ya zo yana zayyanowa tukunna.
To, kin san ba don ma a shekarun baya an tafka asara ba, ai da haɓakar da dukiyar nan za ta yi, za ki sha mamaki, sai ta wuce duk tunaninki.
Gaskiya ne, shekara 5 baya ko?
Ashe baki manta ba.
A ina, ai ba zan manta ba. Amma fa na gode Allah da Allah ya sa kana raye. Domin kwa da a ce ka mutu, Allah ne kaɗai ya san abin da za a yi ranar rabon gadon gidan nan.
A da abin da kika gani ya faru da sanin Ubangiji, kuma shine mai kaddara komai akan kowa.
Wannan gaskiya ne.
To amma Alhaji, ya kamata fa tun da wuri ka zauna ka raba dukiyar nan da ta Hairana. Tun da yanzu ta girma, ta yi aure kuma ta mallaki hankalin kanta. Za ta iya riƙe dukiyarta a hannunta. Kuma kai ma lokaci ya yi da ya kamata ka sauke amanar mahaifiyarta da ta danƙa maka. Ka tarbiyyantar da ita tun tana ƙaramarta har yanzu da ta girma, kuma ta hanyar da ya dace. Kuma kai da kanka ka san irin ƙwazonta a wajen aiki ta yadda za ta iya tafiyar da dukiyarta.
Wato kin ga tun da na dawo gidan nan na zo na ga irin rigingimun da aka ƙuƙƙulla ko suka faru ko ma dai ya ne. To na fara tunani a kan kaina cewa ya kamata wannan nauyi da ke kaina tabbatar na sauke shi. Ma'ana a raba dukiyar nan tawa daban, ta Hairana daban. Saboda nauyi ne, ko a ran lahira ka tashi gaban Ubangiji, Umar ba zai ce na tauyewa yarsa haƙƙi ko amanar da aka bani ban cika ba.
Haka ne. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauke amanar da take kanmu.
In dai an sha jinya tana warke.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai Za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan Magaji a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaji a gaishe.
Yawwa, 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 yawwa. Yawwa, kai, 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 kai. Ku ɗaga ni, ku ɗaga ni, ku ɗaga ni, ku ɗaga ni, ku ɗaga ni. Kai, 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 kai. Wai kita baka ki karanta min littafin ki. Ku daina mana buge-buge, za ta karanta mana littafin abin da ta gani. Ya kuke mana buge-buge ne? Me kika gani ido cikin ido?
To, boka, na ga zannuwa, na ga riguna, na ga gyalulluka. Ba abin da ban gani ba.
Dodo ya taimake ki baki ga ɗan tofi ba. Da kin ga ɗan tofi da duk abin da muka yi a banza ne.
Haka ne.
Yanzu abin da nake so da ke.
To.
Za ki ɗauko gyalen ta ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal. Ki kawo mana shi nan gun. Za mu yi aikace-aikace. Wannan abin da kike ji magani ake daka miki. Magani suke daka miki. Aljanu mutum 1000 ne suka siffanta da mutane suke daka miki magani. In kika gansu haukacewa zaki, shi isa na ce su tsaya a ji tsaransu. Amma ina mai tabbatar miki da cewa za ki ba mu kaso mafi tsoka daga cikin alkhairan da aka samu. Kin amince?
Na amince boka, in dai buƙata ta za ta biya. Ko me kake so za a yi.
Yanzu buƙata bata soma biya ba, za ki ɓata min aiki.
Boka, a yi haƙuri. Buƙata ta soma biya.
Yanzu buƙatar ki bata biya ba.
Ta soma biya boka, a yi haƙuri.
Ya za ki min zancen banza a wajen mutanen kirki? Ya za ki min zancen banza a wajen mutanen kirki?
A yi haƙuri boka, a yi haƙuri. Na yi kuskure, a yi haƙuri.
Aje.
To.
A cika alƙawari. Aje.
To.
A cika alƙawari.
To boka.
Za su mai da ke, za su mai da ke. To. Za su mai da ke, za su mai da ke, za su mai da ke.
Wasu na shekara.
To, kaga gida gida yayi ko?
A gida yayi, ba wata damuwa. Amma sai dai ina da ɗan wani abu na ujila da nake son in gaya ma dan Allah. Gurin nan ina son a bani hayan shi na sati ɗaya. In Allah ya yarda bayan abubuwa sun warware zan yi ƙoƙari a ƙara biya zuwa wani lokaci.
Gaskiya mai gida, ba ma ba da gida na wata ɗaya dai na shekara. Wannan ma sa'a kai, mai gidan ya ce zai gyara shi. Shi yasa ya tashi 'yan hayan da suke cikin gidan. Shi yasa na kawo ka nan ka ɗan zauna ko da na sati ɗaya ne, amma 15,000 za ka biya.
15,000? Ina na ganta? Wallahi na daɗe rabona da in sa naira 20,000 ma, 10,000 ma a idona.
Wannan kuma kai ya shafa, za ka iya tafiya.
A'a, ba za a yi haka ba ai. Bari ka ga, ina tunanin naira 2,000 ne.
2,000?
Eh, saboda haka in za a taimaka min zan ba da naira 1,000. Naira 500 kuma tunda na ga gidan ya yi kaca-kaca.
Ai an nemi yara sun share.
Yawwa, zan nemi yara su ɗan share. 500 ɗin kuma in samu a je a samo garin kwaki ko garin rogo a siyo iyali.
Kai, wallahi fa ba zan karɓi kuɗin nan ba. Kar ka nemi ka rena min hankali. Ana yi ma da adalci kaɗan. Mu ga kuɗin nan?
Eh?
Kawo su.
Yes, you can!
Ana taimake ka shine in riƙe wannan 2,000. Nan da kwana 3 ka ciko 5,000. In kuma ba haka ba, sai dai ka je can ka tafi ka je ka nemi inda aka zauna da matanka.
Ba a yi haka ba ai. Ba a yi haka ba. Ba komai. Na gode da hakan ma, bari yanzu sai mu je sai in taho da kayan nawa ko da kuma ita mai gida ɗakin nawa. Eh, na gode. Mu je ko?
Shikenan, ba
Yawa to, yawa.
Ban fara ba, ban ma fara ba.
Ai wallahi kin shiga bala'i hairana. Sai na nuna miki cewa malamin ki yayi kaɗan. Hello mommy.
Dama kiranki ne in miki tuni. Ki haɗo duk abubuwan da aka ce a kawo, saboda kin ga jibi zan je.
To shikenan mommy, ki wuni lafiya, sai na sake zuwa.
Ok, to shikenan, na gode.
Kar ki manta fa ki ƙoƙari fa ki kawo. Kin ji ko?
To shi kenan, a wuni lafiya.
To shi kenan.
Samira, kin dawo kenan.
Da ban dawo ba za ki gani?
Amma dai ba Imran ba ne ya ɗauko ki, dan bai faɗa min cewa kin dawo ba.
Yanzu na fahimci wani abu. Na gane cewa duk abin da ke tsakanina da mijina, wato sai kin lallaɓa shi ya faɗa miki komai da komai. Kenan ni bani da sirri ko? Bani da wani sirri tsakanina da mijina. Sai kin san komai.
Yanzu Samira, saboda na tambaye ki laifi ne?
Eh, laifi ne. Da kika ganna ai bai kamata ki tsare ni da tambaya kamar wata 'yar jarida ko kuma yadda kika haifa ba. Bai kamata ki tsare ni da wannan tambayoyin ba.
Madami, na ji hayaniya, lafiya ne ko?
A'a. Dama Samira ce na ga ta dawo, na ce yadda aka yi baka sani ba, saboda na san da ka san za ta dawo da ka faɗa min.
Samira.
Na'am.
Yaushe kika dane ke?
Yanzu ni da gidan mijina, ni da ɗakina, sai nake ganin cewa ba na buƙatar sai na sanar da wani ko wata idan zan dawo.
Madami, wallahi ban san ta dawo ba, amma ke kina da damuwa wallahi Allah.
Ni dai na san baka san da dawowarta ba. Inda ka san za ta dawo dole sai ka faɗa min.
Wai ke Hairana, me kike ɗaukar kanki? Ki fa tsaya iya matsayin ki fa.
Kana jin ta.
Na da siya zan mata wallahi. Madami! Madami! Dan ke wannan yarinyar. Kin zama wa gidan nan alaƙa kai.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa.
Tun da kika tafi baiwa Allah nan tana zaune lafiya a gidan nan babu wani ɓacin rai, amma daga dawowa kiran da kika dawo kin ga sai da kika zo kika ɓata mata rai. Shirme da Allah.
Wato ita ga 'yar gwal idan ranka ya ɓaci ba wani abu ba ne ba.
Ke, dala saurara mana. Madami! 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 Madami!
Baki ga komai ba. Yanzu zaki fara ji a jikinki. Da ni kuke zancen.
Madami, me haka? Ki ma fa ki riga kin san halin yarinya nan dan Allah. Me yasa zaki dinga dakata ita kina yin fushi haka dan Allah, kuma ki ce da ni ma zaki fushi mu da.
Wai gaya maka fushi nake? Ai ba fushi nake yi ba.
To amma na kin shigo ranki a ɓace.
Na san ka shirya ne zaka tafi aiki, kuma na kai kyau, ya kamata mu yi sallama. Na san idan na shigo ɗaki zaka biyo ni, shi yasa na shigo.
Okay. Ce dabara ce.
Sosai ma.
To na gode. Wallahi dama ba zan iya fita ba ke ba kin san sanar shi ba fita zan ba.
Amma ka san ka yi kyau da yawa.
Allah?
Sosai.
To ake fi ni kyau. Irin wannan kaya haka.
To shi kenan, ka tafi. Ubangiji Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Ina in ba dai komai ko?
Ba wani abu.
Seriously. Idan ki ne nake gani kamar da akwai abin da ke ɓoye.
Ba komai. Kawai dai.
Kawai dai.
Magaji, wai me kake yi tun ɗazu baka fito ka je ka nemo mana abin da za mu karya ba? Mace mai juna biyu a ce har yanzu bata samu ta karya ba, mutuwa kake so na yi?
Amma dai aikin san sai na tashi na fita zan kawo muku abin da za ku ci, ko zan kawo miki babu ne?
To a nan abin da za mu ci zai zo ya same ka, ba sai ka fita ka je ka nema ba, da ka zauna a nan hana ka fita nai?
Amma hana ni fita kika yi mana. In ba hana ni fita kika yi ba, kin zo kin baibaye ni da masifa, da me kike so in ji?
Au dan na ce ka je ka nemo mana abin da za mu karya sai ya zama masifa? Ko so kake sai yunwa ta kama mu da ni da abin da zan haifa?
Masifa ce Ke kina da matsala wallahi. Haba Marsiya. Haba da Allah, haba.
To wallahi kai tashi kai sauri ka je ka nemo mana abin da za mu ci tun kafin yunwa ta hallaka mu da ni da ɗan ciki na. Baka ganin yadda ake haihuwar ƴaƴa? Eh, ko baka ga ɗan gidan Malam Mudi ba ne? Da sai katon ciki da katon kai, kafafuwa yan shalai shalai. Ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu kai.
Allah ne ya yi su a haka, ba ki da ikon ki canza musu. Ko kawai saboda tsabar wannan za ki dinga razana ni, kina wani magana ɗana za a haifa a haka? Ke ma ya tsotsa kike.
Ai ni ka san ba haka ka ɗauko ni ba.
Ki dalla ta wuce.
Wallahi ba haka ka ɗauko ni ba.
Wallahi haka na ɗauko.
Kai ne dai na ganka a haka kamar sandar rake.
Dalla dalla tafi can.
Sai ka dawo. Mwah, I love you.
Sai da ke.
I love you.
Ki dalla tafi can.
Sai ka dawo masoyi.
Kai, Aisha ce bata sa bata gaji mai halin sunan ba. Alo Hajiya.
Malam Baba, ya ake ciki ne?
Aiki kike da tabbaci, ai tabbataccen al'amari ne wannan aiki naki. Zai tafi tamkar yankan wuƙa.
An fara kuwa?
Wannan aiki babban aiki ne, kuma shaiɗanin da na tanada za a yi wannan aiki da shi ba shi da kirki. Kuna da haɗi na jini da ita yarinyar ne wadda za a yi wa aikin? Tunda ba ku da jini da ita, babu abin da zai shafe ku. Na duba na gani, ko da wani abu ma zai shafi wani daga cikin wannan aikin, sai wanda yake da nasaba da jinin mahaifinta. Ashar zaki ba a cewa mana mu a huta lafiya, sai dai a tsinduma ashar. Yawwa a'a. Kai! Wannan kasuwa tana yi mana yadda muke so. Bari in ci gaba da bacci na kafin a kawo kaji. Wai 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 wai. Kai! A'a, yawwa. Na gode.
Yawwa, bari in yi sauri in gama zuba maganin nan. Boka ya ce tana tsallakawa za ta haukace. Shi kenan, ki je can ki ƙaraci haukanki, ki bar ni in miƙe ƙafa ni kaɗai a cikin gidan Imran.
Wallahi ina nan. Ko za ki kai magariba ba ma magariba ba, tsakiyan dare. Sai kin tsallaka.
Tsallako, ki tsallako don Allah.
Ha, an taya rana kin fito kenan. Dawo ki zauna mana, yau fira nake so mi. Taho ki zauna, haba an taya rana ki haka, taho fira nake so mi. Ki so ki zauna mana. Yanzu ni da gidan mijina, ni da ɗakina, sai nake ganin cewa ba na buƙatar sai na sanar da wani ko wata idan zan dawo.
Dan Allah ki taimaka min ki tsallako.
Kai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za ta.
Ina kuma za ki taho mana, haba an ta rana, taho taho dan Allah ki zauna. Ki haka ki taho, zo ki zauna. Taho ba komi, taho dan Allah. Na gane cewa duk abin da ke tsakanina da mijina, wato sai kin lallaba shi ya faɗa miki komai da komai. Kenan ni bani da sirri ko?
Yawwa, alhamdulillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samira, Samira, Hairana, me kika yi wa Samira?
Har abada ko ina aka je da ni zana faɗa.
Jama'a, wai kusa abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Mai gida Sultan ya fito ya tsaya takara.
Eh?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce mai gida Sultan ya fito tsaf ya tsaya takara.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gaske nake mana, da gasken gaske ma ko yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Sai da ne magana, sai da na faɗa.
To ai kuwa maganar ka ta zama gaskiya. Allah ya taimaki mutanen Gwale saboda mai adalci ne ya tsaya musu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma ka kaɗai ba ma, kowa ya san da wannan. Mai gida Sultan fa ake magana, habawa ai jama'ar Gwale kawai ku ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Honorable Sultan Abdulrazak Dorayi ya fito takarar ɗan majalisar tarayya ne a Kano a Gwale Local Government.
Kwarai kuwa.
Ya fito takarar ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, jam'iyya mai tafiya da gaskiya da riƙon amana da adalci.
Har ga Allah na san da wannan.
Don haka mutanen Gwale, lokaci fa yayi da za ku fito.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai tantancewa kamar an yi an gama ne, saboda mai gida Sultan adali mai adalci ya fito ya tsaya mutanen Gwale domin kare musu mutunci da yi musu abin da ba a yi musu ba a baya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka ina kira ga mutanen Gwale, ku Gwale ku buɗe idon ku, ku zaɓi jam'iyyar ANPP domin share hawayenku.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai yanzu kowa ma ya gane. Mutanen Gwale, ku fito ku zaɓi jam'iyyar ANPP Sultan Abdulrazak Ɗorayi domin kare mutuncinku da share hawayenku.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa.
Me kake gadara da shi?
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Me kake ji da shi?
Honorable Abdulrazak Sultan Ɗorayi, sabon jini sabon salo domin adalci da share hawayen mutanen Gwale, gaskiya matakin nasara. Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Shine zaɓinmu.
Insha Allah.
Jama'a, wai kusa abin da yake faruwa ma kuwa?
Me yake faruwa?
Mai gida Sultan ya fito ya tsaya takara.
Eh?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce mai gida Sultan ya fito tsaf ya tsaya takara.
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake yi?
Da gaske nake mana, da gasken gaske ma ko yanzu haka abin da yake faruwa kenan.
Kwarai da gaske.
Sai da ne magana, sai da na faɗa.
To ai kuwa maganar ka ta zama gaskiya. Allah ya taimaki mutanen Gwale saboda mai adalci ne ya tsaya musu.
Har ga Allah na san da wannan.
To ai ba ma ka kaɗai ba ma, kowa ya san da wannan. Mai gida Sultan fa ake magana, habawa ai jama'ar Gwale kawai ku ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa.
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi ya fito takarar ɗan majalisar tarayya ne a Kano a Gwale Local Government.
Kwarai kuwa.
Ya fito takarar ne a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, jam'iyya mai tafiya da gaskiya da riƙon amana da adalci.
Har ga Allah na san da wannan.
Don haka mutanen Gwale, lokaci fa yayi da za ku fito.
A tantance tsakanin tsakuwa da kuma aya da take.
To ai tantancewa kamar an yi an gama ne, saboda mai gida Sultan adali mai adalci ya fito ya tsaya mutanen Gwale domin kare musu mutunci da yi musu abin da ba a yi musu ba a baya.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Don haka ina kira ga mutanen Gwale, ku Gwale ku buɗe idon ku, ku zaɓi jam'iyyar ANPP domin share hawayenku.
A'a, su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai yanzu kowa ma ya gane. Mutanen Gwale, ku fito ku zaɓi jam'iyyar ANPP Sultan Abdulrazak Ɗorayi domin kare mutuncinku da share hawayenku.
Aji aikin hankali.
Asalin aikin hankali ma kuwa.
Me kake gadara da shi?
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Me kake ji da shi?
Honorable Abdulrazak Sultan Ɗorayi, sabon jini sabon salo domin adalci da share hawayen mutanen Gwale, gaskiya matakin nasara. Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi.
Shine zaɓinmu.
Insha Allah.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzu nan. Muna da taro ne akan 'yan Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na 'yan Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana 'yan Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.